Wata sabuwa rigima na neman ƙara ɓallewa tsakanin Rasha da kuma ƙasan Amerika da Israel. Wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, bayan Amerika ta fito tana barazanan kai hare-hare akan wata nuclear power plant ɗin ƙasan Iran, wanda Vladimir Putin ya fito yake musu kar su kuskura, kar su kuskura su kai hari a wannan wajen, sakamakon wannan wajen kun san Rasha ne aka ba ma contract ɗin gina wannan wurin. Rasha ne take gina nuclear power plant a cikin ƙasan Iran kenan, wanda kai tsaye Rasha ta fito ta gargaɗe su ta ce wallahi tallahi in sai kuskura suka kai hari a cikin wannan wurin, tamkar sun kai hari a cikin ƙasar Rasha ne, sakamakon aikin Rasha ne a wannan wurin. Rasha ne take gina wannan abun, ba ƙasan Iran ba. Don haka kar su kuskura su taɓa mata aikin da take a wannan wurin. Duk ƙasan da ta kuskura ta kai hari akan wannan aikin, to tabbas ta tsokano Rasha. Rasha za ta shiga cikin wannan yaƙin tsamo tsamo, ba kamar da yanda ake maganar cewa tsakanin Rasha da ƙasan Iran ba su yi wani agreement na soja wanda duk wanda ya taɓa wani, wani zai shiga ba. To a wannan lokacin fa Rasha ta ce muddin aka kai hari akan wannan nuclear power plant ɗin nasa, to tabbas za ta shiga cikin wannan yaƙin tsamo tsamo, kamar an yi inviting ɗinta ne, kamar an gayyato ta cikin wannan yaƙin ne. Da haka idan America da ƙasar Isra'ila neman zaman lafiya, to su kiyaye wannan wajen, kar su kai ma wannan hari, kar su kai ma wannan wajen hari, su kiyaye wannan wajen. In ko ba haka ba, so da su da Rasha za su gwara a wannan lokacin. Watakan ƙasar Rasha ta ƙara turawa da jiragen ruwa submarine, jirage wanda suke tafiya ƙarƙashin teku kenan. Ta ƙara tura guda biyu bayan wa'ancan jiragen yaƙi na ruwa da ta tura guda 25 don su je su ba ma Iran kariya a mashigar ruwan Hormuz. Yanzu ta ƙara tura jiragen yaƙi submarine guda biyu masu tafiya ƙarƙashin teku guda biyu don su je su ƙara taimakawa ƙasar Iran a mashigar ruwan Hormuz. Sakamakon barazana da shugaban ƙasar Amerika yake yi, da kiran agaji da yake yi, da kiran sauran ƙasashe don su zo su taimaka masa a je a yi taron gangami don a je a buɗe wannan mashigar ruwan Hormuz ɗin da ƙarfin soja don a kawar da Iran a wannan wajen. Wanda kowa ya sani suna kawar da Iran a wannan wurin ba wani abu za su yi, za su mamaye wannan wurin, za su kafa sansanin su a wurin, wanda sun riga sun ci wannan wurin kenan har abada. Daga wannan wurin za su yi amfani kuma su dinga sama wasu ƙasashe takunkumi da doka kuma a bakin gaɓar ruwan ƙasan wasu, wanda plan ɗin su kenan fa. Tunda sun gano wannan wurin yana da matuƙar muhimmanci, kuma sun gano wannan wurin kawai zai iya jefa duniya gaba ɗaya cikin wani hali akan fetur. Wannan wurin shi kaɗai zai iya musu generating ɗin kuɗin da ba su taɓa tunani ba. Wannan wajen kuma da shi Iran take ma ƙasashen duniya barazana idan an takalo ta ce za ta rufe shi. To yanzu America suna koran ƙasan Iran a wannan wurin, suka samu nasarar koranta, to tabbas wannan wurin zai dawo mallakin ƙasan America ne. Wanda kuma abin da ƙasan Iran ba ta taɓa yadda da shi ba kenan. Iran ba ta taɓa lamuntan wannan abin ba, wanda a yanzu haka dai Rasha ta ƙara tura mata wasu jirage don su je su ƙara taimaka mata a nan wurin, saboda barazana ko nan gaba za a yi mata barazana a turo sojoji a ce za a zo a buɗe wurin da ƙarfi ko za a zo a far mata a wannan wajen. Wanda tuni kwamandojin ƙasan Iran sun ce sun ƙosa ma, sun ƙosa ƙasar Amerika ta turo sojojinta domin su ce za su kutsa cikin ƙasar Iran da ƙarfi. Sun ce sun ƙosa su ga wannan abin. Ma'ana kenan Iran ta yi matuƙar shiri, ta ƙosa ta ga an turo sojoji domin su ce za su kutsa ƙasanta da ƙarfi da yaji don a fafata iya fafatawa. Ba maganan harba missile missile ba, a'a, suna so a fafata, kalle ni in kalle ka, in harbe ka ka harbe ni. Wannan abin ƙasan Iran ma take marmari, ta ce ta ƙosa a zo a yi faɗa a ƙasa ɗin da ita da ƙasan da sojojinta da sojojin ƙasar Amerika, dan tana so ta ga ta yanda za a yi a kutsacin ƙasanta da ƙarfi da yaji. Abin da take buƙata kenan, wanda har yanzu dai muna ganin alama cewa kamar fa wannan abin cika baki ne kawai. Amerika ba ta so ta tura sojojin ƙasanta ita kaɗai, ta fi so su yi haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya, saboda ita ba ta so a kashe sojojin ƙasanta ita kaɗai. Wannan shine ainihin dalilin abin kenan. Amma me ra'ayinku? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.